Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 11. Tana faman kallon yadda Nasirin ɗin ke tuƙa motar cike da ƙwarewa. Siyayyan kayan sawa masu uban yawa da su kayan shafa zuwa su underwears kaɗai sun lashe musu kuɗi masu yawa. Daga Najima har Inna Mairo, mamakin irin kaya masu tsada da ake ɗibar musu suka yi ta yi. Ba ma kamar Najima da Nasirin ke jidarwa komai na gayu da ta ga zai dace da ita. Hatta body wash na wanka, wasu irin products masu tsada na African Black Queens ta ɗaukar mata, waɗanda za su gyara fatarta su fiddo asalin kyawun black skin ɗinta. Ba su koma gida ba sai can yamma, domin sun biya gidan wata ƙawar Momi da ke sai da ɗinkakkun kayan sawa na mata. Aka zaɓar wa Inna Mairo wasu dogayen riguna masu kyau da tsada. A gajiye suka shigo gidan, suka nufi ɓangaren Gwaggo gaba ɗayansu don nuna mata siyayyar da aka yo ɗin, saboda Momi ta gama sanin halin surukar tata, ta kuma karance ta tare da bi da ita duk yadda take so. Gwaggo ta yaba da siyayyar har ma da cewa ba a siya wa Inna Mairo kaya masu yawan da ta yi zato ba, don haka zuwa in an kwana biyu ita ce da kanta za su shiga kasuwa da Inna Mairo ta zaɓi wasu kayan a ba da ɗinki. Momi ta dinga dariya tana sanar da Gwaggo cewa ai dama wannan somin taɓi ne aka yi siyayyar. Za a sake fita idan sun sake natsawa an je giwa an dawo. Inna Mairo da Najima suka dinga zuba su Gwaggo godiya tamkar ba za su daina ba. Har sai da Gwaggo ta dakatar da su ta ce godiyar yayi yawa, ai abin da ya dace ne aka yi. Nasirin da Momi suka nufi fat ɗinsu yayin da Najima ta maƙale wajen Inna Mairo. Duk yadda Nasirin ta so su wuce tare ƙi ta yi, sai ta ce mata sai zuwa dare za ta je mata hira. Da dare misalin 9 da kusan rabi, Alhaji Kabir Dukku tare da ƙwararren family doctor ɗinsa suka shigo fat ɗin Gwaggo Kaduna. Yana gaba, Dr. Bakori na biye da shi har cikin falon Gwaggo. Bayan an amsa sallamar su tare da ba su izinin shiga, Najima da Inna Mairo da hankalinsu ya fi karkata a kan TV su ne suka waiwayo suna gaida Dadi da likitan nasa, yayin da Gwaggo da ke amsa waya ta ajiye wayar tana duban su Dadi ta ce, "Barkanku da zuwa likita bokan Turai." Dr. Bakori ya yi dariya yana gaida Gwaggo cike da girmamawa. Dadi ya maida dubansa kan Inna Mairo yana sanar da ita cewa wajenta doctor ya zo. Don haka sai ta taso ta dawo kusa da su sosai suna sake gaisawa da likitan a mutunce. Tambayoyi ya yi mata akan hawan jinin da ke damunta, ta dinga ba shi amsa a nutse. Daga ƙarshe ya buƙaci ganin magungunan da take amfani da su. Sai ta sanya Najima ta tashi ta nufi ɗakin su ta ɗauko ledar magungunan waɗanda suka taho da abinsu a jakar hannu da Inna ta riƙo. Ta dawo cikin falon tana mai miƙa wa Dadi ledar, ta juya ta koma can gaban TV tana ci gaba da kallon da ya ɗauke hankalinta. Likita na gama duba magungunan ya dubi Dadi ya sanar da shi cewa sai an canja wasu don waɗannan sun yi mata kaɗan, sannan za ta je asibiti ta same shi don akwai test da ya kamata ta yi. Inna Mairo ta yi godiya mai yawa lokacin da ya kammala gwada BP ɗinta ya kuma tabbatar komai normal ne a yanzu ɗin. Gwaggo ma godiya ta yi masa tana sanar da shi cewa dole a goben Inna Mairo ta gansa a asibitin su domin a bincike lafiyarta da kyau tunda an ce zuciyarta na barazanar kamuwa. Dr. Bakori ya jinjina kai yana tabbatar wa Gwaggo cewa dama dole ta je asibitin nasu. Ya dai zo ne don fara duba mata da yi mata tambayoyin da suka kamata. Najima ta yi musu sai da safe lokacin da Dadi da likitansa za su fice daga falon. Dadi ya amsa da kulawa yana sanar da ita cewa da safe akwai saƙon da za ta amsa hannunsa, nata da na Inna Mairo. Ta yi godiya sosai tana mai da dubanta ga kallon da take yi. Har suka fice bata sake waiwaya wajen su Gwaggo da ke hira har akan ciwon Inna Mairon ba. Ƙarfe 10 Gwaggo ta yi musu sai da safe ta shige ciki don kwanciya. Ita ma Inna Mairo tafiya ta yi don ta kwanta saboda a gajiye take da fitar da suka yi ɗazu. Najima ce ta kai har 10:30 kafin ta kashe kayan kallon ta wuce ɗaki ita ma don bacci ya fara damunta. Dama kuma ita ba gwanar doguwar hira ba ce, da wuri suke kwanciya sosai. Tana kammala sanya kayan bacci ta ɗaura alwala ta bi lafiyar gado inda ta lafe a bayan Inna Mairo da har bacci ya yi awon gaba da ita tuntuni. Daga can ɓangaren su Momi kuwa, tunda Nasirin ta ga 10 ta yi Najima bata shigo ba, ta san cewa ba za ta zo taya hiran ba kamar yadda ta faɗi. Sai kawai ta shige room ɗinta suna shan bidiyo call da wani course mate ɗinta wanda ya nace mata shi a dole son ta yake da gaske, ita kuma kula shi kawai take yi saboda ƙoƙarinsa da kuma iya ɗaukar wankansa don guy ɗin ya haɗu ƙarshe. Port Harcourt, Rivers State.
11:30. Daga cikin ƙaton bedroom ɗin wanda ya gaji da haɗuwa, wata farar mace ce mai kimanin shekaru 25 ke faman kai kawo a cikin tsakiyar ɗakin baccin nata. Tana sanye ne da wata haɗaɗɗiyar rigar bacci kalar red wacce ta bayyana dukkanin surar jikinta. Hatta da shatin bra da ke jikinta ana kallo. Komai nata a bayyane yake don rigar bata da maraba da babu. Kyakkyawa ce daidai misali, tana da surar jiki mai kyau don akwai gaba da baya tubarakallah. Hawaye ne ke zubowa daga idanuwanta suna sauka akan kyakkyawar fuskarta a lokacin da take faman safa da marwa a tsakiyar bedroom ɗin. Tana duban agogon da ke manne a jikin bangon ɗakin. Bai taɓa kaiwa dare kamar haka bai dawo ba. Ta san yana yawan darensa zuwa duk club ɗin da ya yi ra'ayi. Amma ko zai fitan sai ya dawo gida daga ofis ya ci abinci zuwa 10 na dare sai ya fice abinsa. To yau gashi tun fitansa na safe bata sake sanya shi a idanuwanta ba. Sannan ta kira wayarsa har ta gaji amma bai yi picking ba. Wasu hawaye masu tsananin zafi suka sake ɓalle mata. Tana ji zuciyarta tamkar za ta kama da wuta saboda irin zafi da tururin da ke tashi a cikinta. Wani irin mahaukacin tsoro da kishinsa ke sake kassara zuciyarta. Domin ba ƙaramin so take yi wa Edi Dukku ba. Tun tana zub da hawaye tana duban agogo har ta gaji ta zame bisa sofa ta kwanta. Ba da jimawa ba kuma bacci ɓarawo ya lallaɓo ya sace ta. Bata san lokacin da ya dawo gidan ba. Ta farka ne kawai daga bacci. Ta ga ƙarfe 2 na dare har ta gota. Ta miƙe zumbur tana fita daga ɗakin cikin sassarfa. Bata tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar shiga bedroom ɗinsa. Ta tura ƙofar a hankali tana sanya kanta ciki. Zuciyarta gaba ɗaya na yi mata wani irin nauyi. Idanuwanta ne suka sauka a kansa. Yana zaune daga bakin bed yana faman danna waya sai ta ƙarasa shigewa cikin ɗakin. Hawayen da ta riƙe na sake kubcewa daga idanuwanta. Gaba ɗaya ɗakin ya rine da daddaɗan ƙamshinsa, ƙamshin da ke kassara zuciyarta da haifar mata da shauƙi mai tsanani a kansa. Ya dago manyan idanuwansa ya zube a kanta lokacin da ta yi masa tsaye. Tana masa wani irin kallo ya ɗauke kai daga dubanta yana faɗin, idan ba zama kika zo yi ba kina iya bani waje please. Hakan da ya furta ya sanya ta sulalewa ta zauna kusa da shi har lokacin ta kasa ɗauke idanuwanta a kansa. Cikin rawar murya take bayyana dukkanin rauninta a kansa. Ta furta, YAD, me yasa ba za ka gane cewa ina da girman haƙƙi a kanka ba? Me yasa ba za ka daina wannan yawon daren ba? Alhali ka san kana jefa zuciyata cikin baƙin ciki. Yau tun safe ka fita ofis amma ban ci arzikin ka dawo ba sai cikin wannan tsakiyar daren. Hakan ya dace kenan a matsayinka na magidanci mai iyali? Ta tsaida maganar iya nan tana sake kafe shi da idanuwanta da ke zirarar da hawayen takaici da baƙin cikinsa. Ya yi mata wani malalacin kallo tare da taɓe bakinsa ya ce, Hanna, sau nawa zan gaya miki cewa irin lifestyle ɗina kenan? Ba zan iya daina zuwa club ba domin na yi sabo da hakan. Kuma ina samun farin ciki mai yawa da zuwa na wajen. Don me za ki riƙa damun kanki akan abin da baki da ikon hanawa ko sauya ra'ayina akan hakan? Ba zan ce miki bana tarayya da mata ba idan ma kishi ne ke rufe idanuwanki, sai dai na sha gaya miki nishaɗi kawai nake da su amma bana kwanciya da su. Iyakata da su just romance ne kaɗai amma bana tarayya da su don ni mutum ne mai ƙyanƙyami. Ba zan taɓa iya zura gugata a kowane irin rijiya ba sai wanda na san ni kaɗai ne na fara haƙa shi har na samar da gurbin da zan dinga zura gugata a ciki don samun tsaftataccen ruwa. Wannan ya zama karo na ƙarshe da za mu sake magana akan fitan dare ko shigowar daren da nake yi, Hanna. Ko hakan ba abu ne da zai sauya ba. Ya dakata yana mai janyo ta zuwa jikinsa. Idanuwansa fes akan ƙirjinta da ya fito sosai ta saman wuyar rigar baccinta. Sai ta lafe a ƙirjinsa tana sakin wani irin silent kuka mai motsa zuciya. Ya sake shigar da ita cikin jikinsa yana sunsuna wuyanta zuwa tsakiyar kanta wanda ke fidda daddaɗan ƙamshin man gashin da take amfani da shi. A hankali ya kai hannu zai zame hannun rigarta. Ta yi saurin dafewa tana ɗago idanuwanta da suka rine ta sauke a kansa. Cikin wani irin raunin murya ta furta, bana so Edi, bana son hakan domin na gama gane bani da wani sauran amfani a gunka sai na kwanciya da ni. Bayan ka je kun gama watsewa da 'yan matan naka a waje. Da idanuwansa da suka sauya sosai ya dube ta. Dukkanin haƙurinsa na fara ƙarewa don gaba ɗaya Remi ta gama kunna shi a kulob ɗin nan da salonta na son ta yaudare shi ya kwanta da ita, amma ba ta yi galaba a kansa ba. Ya fincike rigar da ƙarfi yana yin jifa da shi tare da haɗe bakunansu waje guda. Ya hana ta dukkanin damar sakin masa kukan da ta yi niyya. Da wani zafi-zafi yake haukata jikinta da salonsa.
Hannuwansa na kaiwa ko'ina cikin jikinsa, yana murzawa son ransa, sai da ya tabbatar ya gama kashe dukkanin jikinta a salonsa da sam ba ta iya tsallake tarkonsa. Sannan ya kwantar da ita, yana tashi ya zare wandon tirikwata da ke jikinsa. Sosai ya more ta cikin samun haɗin kanta kamar koyaushe, don ba ta taɓa juya masa baya duk iya yadda ya ɓata mata rai. Tana ba shi haɗin kai domin shi ɗin shu'umi ne da ya san kan yadda yake tafiyar da ita a shimfiɗa. Ya iya gamsar da gangar jikinta irin gamsarwar da ake kira kankat. Hakan da ya gane tana da rauni a wannan fannin, kuma ta mato a kansa da yawa. Shi yasa yake taka ta yadda yake so ba tare da ko sau ɗaya ya taɓa tunanin cewa yana cutar da ita da wannan banzar ɗabi'ar tasa ta yawan dare yana tarayya da mata suna rungume-rungume da tsotse-tsotsen juna ba. Sai dai kamar yadda ya faɗi ɗin ne, iyakarsa da su hakan ne kawai. Bai taɓa kwanciya da kowace mace ba sai ita ɗin ta kasance halalinsa, wanda shi ya fara buɗe ta a ledarta. Bai bar ta ba sai da ya tabbatar ita da shi sun samu cikakkiyar nutsuwa, sannan ya zare jikinsa. Yana sauka daga bed ɗin ya nufi bathroom. Ta bi bayansa da kallo tana jin wani irin fitinanniyar ƙaunarsa na ninkuwa a zuciyarta. Akan idanuwanta ya fito ɗaure da tawul iya ƙugunsa. Lafiyayyen fatarsa na zurar da ruwa don santsin fatar da ke gare sa yasa sam ruwa baya son zama sosai akan fatarsa. Ta maida dubanta bisa kyakkyawar fuskarsa tana sake tasbihi ga gwanin halitta wanda ya bashi baiwar kyawu tamkar shi yayi kansa. Edi Duku kyakkyawa ne ajin ƙarshe wanda ya mallaki cikar halitta da ƙira mai kyau da fisgar hankali. Fari ne sosan gaske don fatarsa har wani furfurin ja yake yi. Yana da dogon hanci har baka, yana kuma da manyan idanu farare ƙal. Akwai shi da tsayi amma ba shi da ƙiba sai murjewar jiki. A taƙaice dai yana da tsananin kyawun halittar da ke fusgar zukatan 'yan matan da suke hana rayuwarsu sakat saboda bibiyan shi. Shi a karan kansa ya san ya gama haɗuwa, musamman da Allah ya yosa cikin masu hannu da shuni, kuma ya kasance wayayyen da ya samu buɗewar ido a Turai, wanda boko da tsantsar wayewa ya taka rawa wajen samar masa da wata iriyar rayuwa ta holewa. Hanna ta lumshe ido tana jin wani zafi-zafi a zuciyarta sakamakon irin baƙin cikin da take kwasa akan yawan darensa da kuma yin shaye-shayen ƙwayoyi da yake yi ba. Waɗanda take ganin su ne suke sanya shi zafin kai da ƙeƙashewar zuciya, yana zuba rashin mutunci yadda ya so. Don ko kaɗan Edi Dukku ba shi da isasshiyar kunya a idanuwansa, ba kuma ya tsoron uban kowa. Yin kominsa yake kai tsaye cikin gadara da izzarsa, tamkar wanda ya haɗa jini da sarauta. Hannunsa da ya kai ya ɗane idanuwanta ya sanya ta sake narke fuska tana dubansa. Ya ɓalla mata wani irin harara yana faɗin, shin yani zaki yi da wannan kallon ba za ki tashi ki tsarkake jikinki ba? Alhali kin san bana son kwana da najasa ko? Yadda ya yi maganar cikin tsare gida yana ci gaba da banka mata harara ya sanya ta saukowa daga bed ɗin. Ta kai hannu don ɗaukar rigarta da ke yashi a tsakar ɗakin. Amma kallo ɗaya yi mata ta fasa ɗaukar rigar, tana yin gaba ta nufi bathroom. Ji take tamkar ta kifa don tsananin kunyar da take ɗawainiya da ita, domin tasirin idanuwansa da ke biye da ita take ji har cikin ɓargonta. Shi kam taɓe baki ya yi lokacin da ta ɓace wa ganinsa, yana sakin ƙaramin murmushi ya nufi closet ɗinsa yana ɗauko wata singlet da boxer ya sanya. Jin kayansa yake fresh tamkar an wanke masa kwanya. Yana daga kwance ta fito ɗaure da ƙaramin tawul, hannunta riƙe da wani tana tsane ruwan kanta da shi. Duba ɗaya ta yi masa ta nufi hanyar barin ɗakin, don dryer ɗinta na room ɗinta ne, ba shi a nan ɗakinsa. Har ta kai tsakiyar ɗakin ya yi magana kai tsaye yana faɗin, "Oya, dawo mu kwana, bana son ɓata lokaci, please." Za ta yi magana ya banka mata wani kallo. Hakan ya sanya ta juyawa tana dawowa ciki. Hawaye na biyo fuskarta saboda yadda ya yi maganar cikin tsawa, tamkar ba shi ya gama gigicewa har da sumbatu a bed ba. Wutar ɗakin ta kashe kafin ta nufo kan gadon, tana ji sanyi na shigarta saboda kanta da yake a buɗe, ga kuma uban sanyin AC da bata isa ta ce a rage ƙarfinsa ba, don shi a haka ya saba kwana da ita komin sanyi ko zafi. Tana shiga cikin duvet ɗin ya janyo ta zuwa jikinsa tare da zare tawul ɗin baki ɗaya ya wurgo su ƙasa. Gashinta mara yalwar cika da tsayi yake shafawa, danshin ruwan da ke jikin gashin da ƙamshin turaren wanka ta ɗauraye jikinta da shi na dukan hancinsa. Ya kai hannu ya shafo hawayen da ke sauka bisa ƙirjinsa.
Yana yin ƙasa da murya ya furta, "Su hawayen na meye ne yanzu?" Bata yi magana ba sai sake manne kanta da ƙirjinsa da ta yi. Tana baiwa breast ɗinta damar haɗuwa da nasa ƙirjin. Hakan ya sanya tsikar jikinsa suka zuba, ya sake matse ta. Da kai hannu ya shafo abubuwan da suke tokare sam. Ya jima yana wasa da danshin ruwan da ke gashinta har sai da ta fara tari, alamun sanyi na shigarta sosai. Sai ya ɗan ɗago face ɗinsa yana duban yadda duk ta narke masa. Murya ba amo ya furta, "Je ki busar da kanki dawo. Saura kuma ki yi zaman ki, tunda na ga alamun raini ya fara shiga tsakanina da ke, Hanna." Yadda ya yi maganar a dake ya sanya ta dubansa, tana jin wani maganaɗisu na yawo a cikin jininta. Bata san me yasa Edi Dukku ya faye shegen son girma ba. Sam shi baya son raini ko kaɗan. Ya fi so ko da yaushe a riƙa bashi girma ana shakkarsa, shi kuma ya riƙa tsula tsiyarsa yana taka ka yadda ya so. Bata jima ba kamar yadda ya buƙata tana gama busar da gashinta da ba mai yawa ba ne, ta da ɗakin nasa tana shigewa cikin duvet ɗin tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya zagayo hannuwansa duka biyu ya riƙo ƙugunta yana shinshina ƙamshinta mai sanyi da daɗi sosai. Ya lumshe idanuwansa, baccin da ke ɗawainiya da shi ya fara fisgarsa har ya sace shi baki ɗaya. Ita kam Hanna ta jima baccin bai sure ta ba saboda tunanin halayyarsa da bata so da kuma yadda sam ta kasa samun cikakkiyar soyayyar Edi Dukku ɗin. Tunda suka yi aure tsawon watanni 2 da ɗuriya kenan, amma bata taɓa samun cikakkiyar kulawa da nuna ƙauna daga gare sa ba. Idan har ta ga farin ciki da samun 'yan kulawarsa, to a shimfiɗa ne idan ya dawo yana buƙatar kasancewa da ita. Baya ga hakan, bata isa ganin koda dariya akan fuskarsa ba sai yayi ra'ayi ko kuma suna waya da kakarsa mai ɓata shi. Da ƙyar bacci ya sure ta bayan ta gama tariyo tarin abubuwan takaicinsa waɗanda take shaka tsayin watanni 2 da aurensu. Amma duk da tarin baƙin cikin da yake kintsawa zuciyarta, soyayyarsa da ƙaunarsa sake yawa yake a zuciyarta tamkar za ta zautu. Washe gari ƙarfe 6 saura ta farka daga bacci, ta sauka cikin hanzari ta nufi toilet don ɗauro alwala. Sai da ta fito ta tada shi a nasa baccin, tana sanar da shi time ɗin sallah yayi. Ya nufi toilet cikin sauri don mutum ne shi da duk iya rashin jinsa da buɗewar idanuwansa baya wasa da sallah ko kaɗan. Da zaran time ɗin sallah yayi yake barin komai ya samu yin ta akan lokaci. Wannan ɗabi'ar nasa ma na ɗaya daga cikin manyan ɗabi'un da suka siye zuciyar Hanna har ta bari soyayyarsa ta rinjayi zuciyarta, ta zaɓe sa a matsayin abokin rayuwarta. Duk kuwa da cewa ba shi ne ya furta mata kalmar so ko ƙauna ba. Hasali ma ba don yana son ta aka yi auren ba, sai don ita da ta kafe ta kuma nuna cewa soyayya da zazzafar ƙaunar da take masa kaɗai ya wadace su. Aka kuma yi sa'a ita ɗin ta fito a matsayin 'yar aminin dadinsa da ya ɗauka tamkar uba mahaifi, wanda tasirin girman da daɗin ke da shi a idanuwansa ya sanya ya amince da amsar tayin aurenta a lokacin da dadinsa ya zaunar da shi, ya nuna masa kwaɗayinsu na son ganin aure ya wanzu tsakaninsa da Hanna, domin tana tsananin ƙaunarsa. Sai gashi bayan auren ba da jimawa ba ta fara gane cewa ta yi ganganci da kuskuren auren wanda ba ta gabansa, domin Edi Dukku bai taɓa fasa yin duk wani abu da ya yi niyya ba cikin rayuwarsa. Don tun tana da sati 2 a gidansa ya ci gaba da fita yawon darensa zuwa kulob, yana harkansa da matan ƙabilu kala-kala, don garin babu wasu Hausawa sai tatattun ƙabilun da rabinsu ma ba musulmai ba ne, amma sun mato akan mijinta suna kuma ɗauke hankalinsa sosai wajen ganin ya kula su ko da ba zai kwanta da su ba. Tunaninta ya katse lokacin da ya fito daga toilet ya nufo wajen da take zaune bisa sallaya tana azkar. Ya yi tsaye yana jiran ta bashi waje ba tare da ya yi magana ba. Ganin hakan ya sanya ta sauka ta matsa daga gefe. Shi kuma ya hau abin sallar yana tada sallarsa. Ƙarfe 8 Adnan Dukku ya fito shirye tsaf cikin shirin fita ofis. A downstairs ya samu Hanna na ƙarasa shirya dining don bata jima da kammala masa abin da zai breakfast da shi ba. Ya taka a hankali zuwa wajen dining ɗin, daddaɗan ƙamshin turarensa na cika wajen baki ɗaya. Hanna ta ɗago ta zuba masa ido, tana kallon irin kyawun da ya yi. Ta yi ƙasa da murya tana gaida shi a narke. Ya amsa cikin basarwa, yana jan kujera ya zauna. Ita ma zaman ta yi ta fara serving ɗinsa. Tana ji zuciyarta na sake narkewa a ƙaunarsa. Cikin nutsuwarsa yake cin abincin har ya kammala, ya zari tissue ya goge bakinsa. Tashi yayi yana duban ta kai tsaye ya furta, "Bola zai kai mana abincin lunch office."
Ina da baƙin da za su iso daga Lagos, so za mu yi lunch tare da su a office. Hanna ta jinjina masa kai kafin ta furta, "Allah ya kai mu, but dan Allah Hubbu ka dawo gida yau akan time please." Ta yi magana cike da magiya tana ji hawaye na cika idanuwanta. Ya yi mata duba ɗaya yana ɗauke kai ya fara takawa don barin wajen. Ba tare da ya furta ko kalma guda ba, bayansa ta bi tana masa a dawo lafiya. Ya raga mata hannu kawai yana ƙarasa ficewa baki ɗaya. Ta juyo jiki a sanyaye ta nufi upstairs tana jin zuciyarta na sake yin nauyi akan irin haƙƙin ko in kulan da AD Dukku ke nuna mata. Watanni 2 da aurensu har wasu satukan a sama, amma ta kasa samun soyayyarsa, bare kulawar da ta dace daga gare sa.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiyata, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.